Gani hagunmu da dama. To al'umma, kamar da kuka gani hagunmu da damanmu, to al'umma, kamar da kuka gani hagunmu da damanmu, yau ne ake gudanar da zagayen taron Maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nan garin Kaduna, a inda kamar da kuke gani akwai al'umma da dama, inda ake kaɗe-kaɗe, ake waƙe-waƙe, a inda kuma da ɗalibai 'yan makaranta da iyayensu da kowa kamar da kuke gani. Yanzu akwai abubuwan da aka gabatar a wannan gurin na tattakin, za mu saka muku mu gani. To al'umma, bayan kun ga wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da tattaki da aka yi a yau ranar Maulidi, to wasu daga cikin iyaye da wasu ɗaliban da suka yi wannan zagaye mun zanta da su a inda suka bayyana mana ya suke ji a cikin ransu.
Da wanda bai sani ba, idan ya ga ana zai tambaya me ake yi.
Za a ce masa ai ana murna ne da watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama. Kaga in bai sani ba yanzu ya sani. Idan kuma ya sani ya ƙara sani, ya ƙara sanin annabi yana da masoya da mabiya gabas da yamma, kudu da arewa.
Shi tattakin wani ƙwarin gwiwa yake ba ku da
Yana ƙara mana, ai wannan makaranta ce, makaranta ce wanda yake yara da za su taso za su san cewa lallai ana son annabi fiye da tunaninsu, su ma kuma za su samu wannan himmar da zumma da ƙarfin gwiwan cewa idan sun taso su gane son annabi nan ba da wasa ake ba. Tunda so ne na sai ya fi son da kake ma ranka. Saboda haka ba maganan wannan tattakin shine ma son shi kadai ba ne. Son ya wuce haka, amma wannan shine za a iya yi dan a nuna ana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana son sa, ana murna da samun haihuwarsa, kuma ana murna da littafin da Allah ya bashi. Muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana.
Alhamdulillah, Allah ya maimaita mu da baɗi lafiya.
Tun daga ina kika taso?
A tun daga bai. Tun daga kasuwa.
To, sunana Muhammad Sani Bello.
To tun daga ina kuka fara wannan tattaki?
Mun faro wannan tattaki tun daga masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi don murnar ranar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ya kuka ga yadda ake gudanar da abun, ba takura ba komai?
Ba takura ba komai, gwamna ya ba da haɗin kai, kowa ya ba da haɗin kai, muna cikin kwanciyar lafiya kuma an ba mu tsaro. Muna fata inda muka zo dan Annabi, Allah ya maida kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya maimaita mana.
Makalla, ya kuke ji da wannan tattaki na yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah, lallai muna godiya ga Allah da Allah ya kawo mu wannan rana muhimmiya ta ranar da aka samu ainihin zuwan manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Lallai alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo mu lokacin, kuma Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah kuma ya taimaka, Allah Allah tsare.
Daga ina kuka kwaso ɗaliban nan zuwa ina?
Lalle daga nan masallacin da Ɗahir Bauchi ke wa'azi, Tudun Wada, zuwa kuma Murtala Square. Lalle nan ne za a
To ya taron ya gudana da aka sa ake yin cikin ƙoshin lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, kawo yanzu dai ba wata matsala, insha Allah ana tahiya lamin lafiya, ba wani mushkila. Muna tahiya cikin taimakon Allah da izinin Allah.
Gaskiya ina jin farin ciki sosai.
Daga ina kika taso?
Daga Kyauta.
Ya kika zuwa ina?
Zuwa nan. Gaskiya ina farin ciki sosai. Ni ma ina farin ciki sosai.
Hajiya, ya kike ji yau?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai.
Wannan tattakin wani ƙwarin gwiwa yake baku da wannan rana?
Yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai da sosai.
To al'umma dai kun kalli dai yadda muka kawo muku waɗannan abubuwan, yadda kuma muka zanta da wadda wasu daga cikin waɗanda suke tattakin nan a inda suka bayyana da suka ce a cikin rayuwarsu. Ni ma ina ce Allah ya maimaita muna, muna murnar zagayowa ranar Maulidi ta haihuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da muka kasance tare. Hajiya, kina murna yau? Ya kike ji yau?
Gaskiya ina jin farin ciki sosai.
Daga ina kika taso?
Daga Kyauta.
Ya kika zuwa ina?
Zuwa nan.
Me kika ji daɗi?
A wannan me kace?
Ya kike ji da tattakin nan?
Gaskiya ina farin ciki sosai.
Ya kike ji yau?
Ni ma ina farin ciki sosai.
Hajiya, ya kike ji yau?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai.
Wannan tattakin wani ƙwarin gwiwa yake baku da wannan rana?
Yana ba mu ƙwarin gwiwa
A makon da ya gabata ne aka sami tashin tashina a tsakanin magoya bayan jam'iyyar adawa ta ADC da kuma jam'iyya mai mulki a jihar Kaduna APC, lamarin da ya haifar da barnar dukiya tare da jima wasu daga cikinsu raunuka. Akan haka ne jigo a jam'iyyar ta APC a jihar Kaduna kuma shugaban ƙungiyar dillalan man fetur Ipman na jihar Kaduna, Alhaji Abdul Fattah, ya yi suka ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, inda ya danganta faruwan abin da hannun tsohon gwamnan.
Wannan tashin hankali da aka samu jihar Kaduna abu ne wanda babban abun kunya ne ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufai, wanda abun da bai dace ba ne. Ba a yin gwamnati biyu a jiha, gwamnati ɗaya ce. Malam Nasiru ya yi zamaninsa, lokacin da ya zamaninsa kowa ya koma ya aje makamin shi kasa yana kallon abin da zai iya yi. To yau ba zai yiwu ba ka yi gwamnatin ka kuma wani gwamnati ka gama shuɗin gwamnatin ka tafi kuma ka zo ka ce kuma za ka zo wani yana kan gwamnati ka ce za ka zo ka haƙe shi, ba ƙaramin abu ba ne wanda Malam Nasiru ya yi, wanda abun kunya ne, bai dace na irin wannan rayuwa ba. Shawarar zan ba da, ya kamata matakan tsaro da wurwuri su duba wannan abun da yake faru su ɗau mataki, duk wanda da hannun shi a cikin irin wannan abubuwa su ɗau mataki a kansa, saboda fitina ce ake so a haɗa. Amma ni ban ga laifin kowa ba kamar shi laifin Malam Nasiru. Lokacin da ake siyasa da za a fito gadan-gadan lokaci bai yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da ya gwamnatin shi a jihar Kaduna ba taɓa samun malam ya taɓa mutane iri-iri wanda su a lokacin ba su ce ufan ba saboda lokacin shi ne. To yau ko lokaci ba naka ba ne, sai ka bar mai lokaci. Hausa suna cewa mai laya kiyaye mai zamani. Wannan zamani na lokaci sanata Uba Sani ne. Uba Sani ya yi haƙuri, ba kowane mutum za a yi mishi abin da malam yake zuwa yake a jihar sa ba, ya yi haƙuri irin abin da Uba Sani yake yi. To saboda haka malam tun daga lokacin da ya nemi minista da gwamnatin Tinubu ta bashi, tun lokacin shi hauka ya kama shi, kace gane yake wannan abu bai nan ya bi nan. Saboda haka ya yi haƙuri, abin da Allah ya bashi ba ya samu ya gode wa Allah. Ba wai abin da aka ce yau an ba da kai ake baka ce dole sai yi. Zamanin in ta zaka ce lokacin ka ta shuɗe, to sai ka bar masu wannan lokacin sai lokacin su. Wannan kurakurai da yake da su yana da yawa. Malam mutanen jihar Kano ba su manta da malam ba, ba ma kamar irin yan kasuwa. Muna da kasuwanni ɗaɗɗe kasuwanni wajen guda huɗu, wanda yau kasuwan bacci tunda malam ya rusa har yau kasuwan bacci ba su farfaɗo ba. Malam ya rusa kasuwan Kawo, har yau kasuwan Kawo ba su farfaɗo ba. Malam ya rusa kasuwan Barna, har yau kasuwan Barna ba su farfaɗo ba. Malam ya rusa kasuwan Kakuri, har yau kasuwan Kakuri ba su farfaɗo ba. Babu ɗan kasuwa da a jihar Kaduna da zai taɓa manta da gwamnatin malam. Saboda haka maganan da malam ke cewa wai talaka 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 ta, malam bai san muhimmancin talaka ba, saboda ba mutum manta baya ba, ba wanda talaka suka wahala shi irin kamar malam. Saboda almajirai kawai ba wanda ya taɓa sa almajirai suka wahala in ba lokacin gwamnatin malam ba. A lokacin malam ne sai muka samu jummai ni masallacin juma'a wajen kusa su huɗu ba mu sallan juma'a ba a lokacin gwamnatin malam. A lokacin gwamnatin malam ne kana yan kasuwa da yawa suka kare, wasu a cikin kasuwa ma suka mutu saboda masifan da ya faru da su. Saboda haka maganar malam yanzu ya zo ya ce wai shi yanzu zai kawo ta sabuwar siyasa a jihar Kaduna, wai har yanzu ya wai cewa za a kula shi, yaudara ce kawai malam yake.
Amma ana iya cewa kuna tare da shi a wancan lokacin, duk 'ya'yan jam'iyyar APC ne, kuma ku ba shi shawara yadda ya kamata ba?
Mu duk yan siyasa da muka tashi a lokacin, duk wanda ya ma malam siyasa a lokacin siyasar malam, duk ɗan siyasa ba wanda ya albarkaci ba wanda ya ƙaru da malam. Ka ce ni na gaya maka wannan magana. Mu muka kawo gwamnatin jihar Kaduna, mu ka janyo malam ya zo siyasa. Malam ya fito takarar siyasa, ya zo Kaduna zai fito takara. Ni Abdul lokacin ina shugaban jam'iyya na yan adawa na jihar Kaduna, mu ne muka ce fito takarar gwamnati. To muna ganin cewa za mu samu ci gaba da kuma ba wanda takarar gwamnati. Idan ci gaba gwamnati za ta ɗau mataki shi kuma su ɗau mataki a kansa.
Ana iya cewa dai siyasa a jihar Kaduna ta ɗauki sabon salo sakamakon rashin jituwan da ake yadawa a tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i da magajin shi Sanata Malam Uba Sani. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo daga Kaduna a Najeriya.
To al'umma, kamar yadda kuke ganin wannan yaron, wannan bawan Allah ne ya kawo shi cigiya. Ina ganin yana ɗaya daga cikin yaran da aka je Maulidi. To na san iyayen shi suna neman shi. Zaka gabatar da sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Idris Garba Mai Kaya.
To ya kai ka samu wannan yaron?
Na zo wucewa ne zan shiga Angwari, ina da site a wajen. So saka sai na ga taron jama'a ana ta cece kuce, wannan ɗan fa, wannan ɗan fa. Sai na tsaya na ga me yake faruwa. Jim da tsayawa na sai na gane cewa wannan ɗan a cewa yi. Wasu mata suka kyare shi, suka yadda shi haka. A su ba san shi ba na tare suke da shi ba. Sai ni kuma ganin cewa ɗana kowa ne. Sai ce to kai zo mana, sai na riƙe shi. Mutanen wajen kowa dai da yake yunwa ta da mutane, kowa ta kan shi yake. Na ɗauko shi na ce to bara in kawo shi gidan TV a Alheri Radio Cigiya.
To yanzu in Allah ya sa an ga iyayen shi, ta wace namba za a tuntuɓe ka?
Amma numban da aka fi samu na shine 070 30 34 4060, ma'ana 070 3034 4060.
To don Allah iyaye a kiyaye, yanzu wannan yaron wace mahaifiya ce za a ce ta je gurin taro ko menene a bar irin wannan yaron? Wannan dai lambobin da kuke gani a rubuce su za ku tuntuɓe mu. Allah ya sa a dace, muna godiya. To al'umma, kamar ƙaramin yaron nan da muka saka muku cigiya, an ci sa'a ga mahaifiyar shi. Ya aka ya ɓace ne?
Wallahi ni na bashi da su a guraren ana cin abinci, saboda inda mai mota ya ije mu akwai nisa da guraren. Sai muka ga saboda muna da yara da yawa, sai muka zauna a guraren wata bishiya haka. Sai na ce to ni da muka gama cin abinci bara in shiga ciki in je in yo kallo. Shine na bar su tare da ita, ga abokiyar tafiya ta nan na bar su tare da ita. To na fito na gama kallo na fito, sai ni ma na rasa ina zan je.
Kallon menene, ina kuka je? Kallon menene?
Shi ke
Eh, daga ina kuka zo? Me aka ce, menene kika shiga kallo?
Wurin Maulidi.
Eh, irin abin da nake so in tambaya, kamar shi yaro kin kuna tare da yaron ne.
Murtala Square.
Shine kika ce bari ki shiga cikin Murtala Square ki kallo Maulidi.
Eh, na ban musu wa'annan, na ban musu a gurin su suna tare da sauran yaran da muka taho da su.
Tun misalin ƙarfe nawa ne baki gan shi ba misali?
Karfe nawa ne ni wallahi ba zan tantance lokaci.
Tun da rana ne ko da yamma ne?
Eh, da rana ne.
To da ina da ina kika je neman shi?
Ai yanzu ni na fito ne, ni ma na rasa inda zan yi in same su. Sai na hau mota na ce kawai a kai ni Kano Road. To an kai ni Kano Road. To sai na kira su a waya na ce na rasa inda suke, amma gani a Kano Road daidai inda suke yin lodin hayi. Sai suka ce mini to su ma ga su nan suna neman yaro Sadiq ba su gan shi ba.
Yaron ki kenan, ke baki ma san ya ɓace ba?
Ni ban sani ba. Sai suka ce mun gashi, sai na ce to yanzu ina daidai ina zan same ku? Sai suka ce in hau mota an sauke daidai ina.
To ke daga wani gari ma kika zo? Ga alama ma baki san gari.
Mu daga hayi Abuja da wajen kwanan Maiduguri. Maiduguri.
To lokacin da kika ga an ɓace ya kika ji? Da kika ji ya ɓace.
Na ji ba daɗi wallahi, gaba ɗaya hankali na ya tashi wallahi.
To bayan kin gan shi ya kika ji?
Na ji daɗi, na yi farin ciki sosai, Allah ya saka mu da alkhairi wani.
To Malam Idris, kai ya ka samu labarin ganin iyayen nashi?
Da farko kamar yadda muka yi da kai cewa in tafi da yaron gida. Sai na tunanin cewa matata tana da zafin kishi. Da alama ta da wannan ɗan ba. Hakan yasa na ce to bari in ɗan ƙara koma ta gate Murtala Square in ci gaba da cigiya. To a haka ina cigiya ina cigiya har na shiga cikin Murtala Square ɗin. Na haɗu da wasu ƙungiya, su kuma suna ana su kuma ana kawo musu yaran da suka ɓace. Sai na ce to ga wannan yaron ya ɓace, amma ba zan ba ku shi ba. Kasancewan ga yadda muka yi da gidan TV Alheri Radio cewan in tafi da shi gida. Idan Allah ya sa an ga iyayen za a kira ni in zo da yaro. Sai ce to ga ku ɗauki hotonsa, ga namban wata. In Allah ya sa uwarsa ta zo ta tabbatar da ɗanta ne, sai ta kira ni mu haɗu a gidan TV. To jim kaɗan na bar su kenan na fito gate, sai ga a wajen gate ɗin ka tsaya muna hatsaniya da ma'aikatan gate ɗin su hana mun shigowa. To sai ta hango ɗanta, sai ta zo suke cewa da Allah wannan ɗanta ne, a ina na gan shi? Ya ce to yanzu dai ba zan iya miƙa miki shi ba, sai dai mu zo wannan gidan TV kamar yadda muka yi da su cewa ɗan nan a hannuna yake. Da abin da je dawo yana hannuna, mu zo gidan TV ki je ki ansa ɗanki. Ka je da muka haɗu da ita kenan.
To yanzu za ka haƙura ka bata?
Eh to ai ni yanzu dama ɗa na kowa ne. Domin har na fara dama ƴaƴana huɗu. Wanda zai zama na biyar.
To da wata da sai a yi hajji o to Mama Sadiq sai ki karɓe shi. Yawa. To sai a kiyaye.
Sai a kiyaye.
To Malam Idris, mun gode. Allah ya ƙara.